Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa lallai fa samuwar aljanu wani abu ne tabbatacce daga Alƙur'ani da Sunna, kuma abu ne da an gan shi ido da ido. Duk wanda ya lura mai da hankali zai gani. Aljani yana shiga jikin marar lafiya ya yi magana da wani yaren da shi marar lafiyan bai san shi ba, ya yi magana da harshen da shi marar lafiyan bai san da shi ba. Yanzu misali, mutum bafulatani ne bai iya Hausa ba, aljani zai iya shiga jikinsa insha Allah ta'ala ya yi ta yin Hausa. Bature da bai iya Hausa ba, aljani Bahaushe zai iya shiga jikinsa ka je na koɗa Hausa. Mutumin da bai taɓa zuwa makaranta ya koyi Larabci ba, aljani zai iya shiga jikinsa in ya bayyana ya yi ta kora Larabci. Shi sa Ibn Taymiyyah yake cewa ya takallamu bi kalamin la ya'rifuhu wa la yadri bihi. Yace kai wani lokacin za a zo a doki mara lafiyan da aljani ya shiga jikinsa da niyyar ana dukan aljanin, a masa mugun duka, dukan da wallahi da raƙumi aka daka sai ya mutu. Amma mara lafiyan nan haka za a yi a gama dukansa, idan ya farka ya dawo hayyacin sai ce shi fa bai san da wannan abun ba, shi bai san an dake shi ba. Kuma ya ce annabi ya faɗa, shaidan yana gudana a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana yake circulating. Inna shaitana yajri min ibn adam majrad dami. Abdullahi dan gidan Imamu Ahmad ibn Hanbal wata rana yake tambayan babansa Imamu Ahmad ibn Hanbali, ya ce wasu mutane inna qauman yaz'umuna anna al-jinna la yadkhulu fi badani al-insan. Mutane suna raya cewa wai aljani baya iya shiga jikin mutum. Sai Imamu Ahmad ya ce ya bunayya yakzibuna huwa la yatakallamu ala lisani. Ƙarya suke yi, duk wanda ya ce aljani baya shiga jikin mutum ƙarya yake. Ba ga aljanin nan yana magana ƙarara a harshen mara lafiyan ba. Wannan matsala ta wai aljani ya shiga jikin mutum, wato malamai sun yi magana, sun yi ta rubuce-rubuce wato akan haka ɗin. Wasu sun yi imani sun yarda da wannan, wasu kuma suna da jayayya ba tare da hujja ko dalili ba. Ibn al-Qayyim ya yi magana a cikin littafin Zadul Ma'ad dangane da ɗaliban ilimi da suke so su samu ainihin wato waraka akan wannan qadiyya, za su iya koma cikin littafin Zadul Ma'ad da kuma At-Tibb an-Nabawi da Al-Fatawa al-Kubra ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Akwai wani littafi mai kyau Akamul Murjan na Imam Shabli, duk su ma sun yi magana akan wannan. Idan yan uwana masu saurare na sun fahimce ni, wannan muƙaddimar tawa tana nuna ashe haƙƙan tabbas aljani yana iya narkewa ya shiga jikin mutum kuma ya yi ta magana da harshensa. Abu na biyu, nau'i nau'i na aljanu irin waɗanda suke shiga jikin ɗan adam. Idan aljani ya shiga jikin ɗan adam, wato yana sa masa rashin lafiya da ciwuwuka waɗanda likita zai yi ya kasa gane wani irin ciwo ne wannan. Daga cikin alamar cewa wani akwai aljani a jikinsa, a yi ta zirga-zirga da zurubtu wajen ainihin wato likita, amma likitan nan a yi ta kashe kuɗi ya kasa gane wannan ciwon. Da ƙarshe ma dai likitan zai ce ku je gida ku yi magani, ni kan ban gane wannan ciwon ba, dan ku ya fi ƙarfinsa ba iliminsa ba ne. Aljanu kala-kala ne waɗanda suke shiga jikin ɗan adam. Muna tare da su, muna mu'amala da su. Babban abin da ya zama wajibi shine a nemi makamai da za a yaƙe su. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi bayanin kashi-kashin aljanu, kashe-kashen su, ma'ana irin yadda suke rabuwa.
Rutabul jin nau'i nau'i, suna da martaba martaba daban-daban, wani yafi wani, wani yafi wani. Akwai karatun da na yi kwanan nan a darasi guda biyu akan duniyar aljanu. So ‘yan uwa iyaye mata, za ku iya neman wannan kaset ɗin guda biyu, duniyar aljanu, minti 50-50 ne guda biyu, wanda a ciki na faɗaɗa bayanai dangane da rayuwar aljanu gaba ɗaya, da kamannin aljanu, da bambancin aljan da shaiɗan da sauransu. Aljanu kala-kala ne, kamar yadda Imam Hakim da Imam Tabarani da Imam Baihaqi sun ruwaito a littattafansu. Manzo Allah ya yi bayani cewa aljanu kashi-kashi ne. Akwai aljanun da suna tashi sama, a iska suke yawo, tashi sama suke suna bin iska kamar yadda tsuntsu yake tashi, kuma suna ɓacewa ne a cikin iska. Kashi na biyu a cikin aljanu, akwai aljanun da suke a matsayin macizai ne da kunami da karnuka, kai macizai da karnuka. Kenan ba kowane kare ne kare ba, akwai karnuka a idon mu mutane, amma aljanu ne. Kamar yadda ya zo a hadisi, manzo Allah yana cewa alkalbul aswadu shaitan, baƙin kare shaidani ne, baƙin kare aljani ne. Duk inda kika ga baƙin kare to mugun kare kenan, kuma aljani ne, alkalbul aswad. Haka kuma macizai, ba kowane maciji ne maciji ba, akwai macijin da wato iska ne. Shi yasa an hana mu idan mun ga macizai a gidanmu, an hana mu in mun ga maciji a gida mu yi gaggawan kashe macijin. Kada wata ko wani ya zo gidansa ya ga maciji ya ɗauki makami ya kashe shi. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Sai an nemi izininsa, an masa wa'azi, an ce bawan Allah, in dai kai na ƙwarai ne ka fita ka bar gidan nan, kar ka cutar da mu. Gida da tayil, gida da filasta, gida da komai, ka ga maciji a ciki, ai ba wurin zamansa ba ne, so shaidani ne. Wani bawan Allah wata rana ya je jihadi a Madina, ya dawo, sai ya zo ya tarar da iyalinsa, ya yi sabon aure, ya ganta a waje. Ransa ya ɓaci, yaya aka yi iyalinsa ta fito waje? Su mutane ne masu kishi a wannan lokaci, mutane ne waɗanda suke masu kiyaye iyalinsu da sa ido. Sai ta ce masa shiga gidan ka gani. Yana zuwa sai ya je ya ga wani maciji, kumurcin maciji a gidansa. Ashe macijin ne ya koro matar ta fito. Wallahi da ya je bai yi abin da annabi ya ce ya yi ba, ya tunkari macijin nan ya kashe shi. Yana kashe macijin nan, shi ma kuma aka kashe shi, take ya faɗi ya mutu. Aka zo aka yi wa manzon Allah labari, annabi yake cewa to daga yau a cikin ku duk wanda ya zo gida ya tarar da maciji, to ya nemi izini, ya masa wa'azi, ya faɗakar da shi, ya sanar da shi, ya roƙe shi ya bar gidansa. Dan da yawa daga cikinsu macizan nan iskoki ne, aljanu ne, ba normal macizai ba ne. So ku kiyaye, shari'a ta ainihin wato ba mu ƙa'idoji da dokoki na mu'amala da maciji. Kwanan nan wani bawan Allah ya kira ni yake cewa ga macizai a ɗakin mahaifiyarsa. Gida ne babban gida, duka tayil. Aka yi ta mamakin iyaya aka yi macizai suka shigo gidan nan. Ko ɓera ma babu, ballantana maciji. Amma ga macizai kumurcai a ɗakin mahaifiyarsa. Sai da aka je aka abun nan, ashe ba macizai ba ne, shaidanu ne. Da aka je aka yi addu'a aka roƙi Allah, sai suka fita suka ɓace, ba a sake ganin su ba. Akwai wani shi ma da ya gaya mu, ya ce ya gina gidansa, ya yi masa kwalliya sosai, Amma lokaci lokaci yana ganin wani maciji yana zuwa, yana so ya shiga masa gida, yakan ma shiga gidan ya yawo ya yawo, ya ce shi dai baya kula shi, ya yi abin da zai yi, ya bi ta gindin gate sai ya fita. So a kiyaye dangane da ganin macizai a cikin gida, kar a yi gaggawan kashe su. Wa'azi ake musu, a ce bawan Allah ka ji tsoron Allah ka fita in kai na Allah ne. So sannan akwai nau'i na aljanu waɗanda su kuma shiga jikin mutum suke yi, su narke ma a jikin mutum, kamar yadda za mu yi bayani. Ibn Abid Duniya ya yi bayani kamar yadda ya zo a cikin Makayidu Shaitan daga Abid Darda'i, ya ce manzo Allah yana cewa khalaqa Allahu ta'ala al-jinna thalathata asnaf, sinfun hayyatun wa aqarib wa khashashil ardi, wa sinfun karrihi fil hawa'i, wa sinfun alaihim al-hisab wal iqab. Shi ma wannan wani nau'i ne da aka ba mu kashe-kashen aljanu yadda manzo Allah ya bayani. Akwai karnuka, akwai macizai, akwai wasu ma za ku ga kamar ainihin wato wasu halittu ne a bayan ƙasa. Akwai wasu waɗanda kamar iska ne. Akwai sinfin da akwai hisabi a kansu da iƙabi, kamar yadda mutane ana musu hisabi ana musu hukuma. Larabawa sun ba wa aljanu suna kala-kala kamar haka. Akwai ainihin aljani, aljani normal aljani, Laraba suna ce da shi aljin. Akwai aljanin da yake zama da mutane, shi wannan ba a daji yake ba, a cikin mutane yake zama. To wannan ana ce da shi amir. Idan aljani ya yi taurin kai ya ƙarfafa, shi ɗancinsa ya yi yawa, ana ce da shi shaitan. Wannan idan khabusa wa asbaha shirriran kenan, masharranci mugu. Kamar yanzu a cikin mutane ana samun mutum wanda yake maƙetaci, sai a ce ai wane ai mugu ne ai. To a cikin aljanun ma wanda ya yi ƙarfi wajen sharri da ƙeta ana ce da shi shaitan. Akwai aljanin da yake mu'amala da yara, shi kuma shiga jikin yara yake, zama cikin yara yake. Akwai aljanun da suke zama da yara. Kun ga yaran nan da kuke gani, tsalle-tsallen da suke yi da abubuwan da suke yi, to suna tare da aljanu. Shi yasa za ki lura sau da yawa yaro sai ya zo yana baki wani labari, ai na ga kaza, na ga kaza, sai ta gaya miki maganganun da ke kin san cewa wannan ba mutum ba ya gani. Ban sani ko kuna iya tunawa. Ko kuma yaro yana zaune shi kaɗai sai ga yana ta hira da wani. An gane? Yana ainihin wato zaune sai ta ba da labari, yana wato ba ni sunan shi, yana hira. In kin duba ke kya ɗauka da wani yake hira. To akwai aljanu shaidanu waɗanda suke tare da yara, wannan sunansu arwah. Arwah shine ake cewa ruhanai. Akwai ifrit a cikin aljanu, akwai ifrit. Wannan kuma wato aljanin da ya fi shaidan taurin kai da tsiya, to shine ifriti. Ko a cikin mutane zaki ji ana cewa ka ai wani ifriti ne ai. To ifriti ya fi shaidan shaidanci. To manyan aljanu marasa mutunci kenan, su ne ifritai. Ku sani ya ku yan uwana, mu ɗin nan mutane muna iya haɗuwa da aljanun nan su shiga jikinmu su cutar da mu. Sannan ɗan adam da kuke gani yana iya mu'amala da aljani ya nemi taimakonsa. Yanzu kamar matsafa masu yin tsafi, bokaye, suna iya haɗuwa da aljanu su haɗa kai suna taimakonsu don biyan buƙatunsu. Yasa za ga boka kina zuwa bai san ki ba, zai ce sunan ki wance, daga gari kaza ke, unguwa kaza kike. Wallahi wallahi aljani ne ya zo ya gaya masa. Ta'awana ma shaitan.
Har ma jin daɗi suke da junansu na tsiya. Shi yasa Allah ya ce rabbana istamta ba'duna bi ba'din wa balagana ajalana alladhi ajjalta lana. Al-istimta wato jin daɗin aljani da mutum, aljani da mutum suna iya haɗuwa su amfana, ko aljani ya rinka amfanuwa da mutum. Yanzu misalin aljani yakan zo da ƙarfi da yaji ya shiga jikin mace ya aure ta a dole, yana saduwa da ita kamar yadda namiji yake saduwa da mace. Yanzu da yawa mata ko 'yan mata ko matan aure, akwai wanda ta dolen dole aljanu suna saduwa da su, ko suna so ko ba sa so. Sai ki ji tana cewa malam ina fama da namijin dare, aljani ne. Kamar yadda kuma mutum shi ma yakan iya zuwa ya samu aljana ya aure ta. Ibn Taymiyyah ya tabbatar da samuwar aure tsakanin aljani da mutum. Akwai masu auren aljanu, aljana ta auri mutum, mutum ya auri aljana, yana iya faruwa. Namiji aljanan mace tana iya zuwa ta aure shi, ko auren da babu salatin annabi a cikinsa, ko kuma shi namiji ya samu wata aljana ya aure ta, suna tare. Duk da cewa malamai sun yi, Imam Malik ya Allah ya masa rama ya ce ni ba ni da wani dalili a shari'a da zan ce bai halatta a yi aure tsakanin mutum da aljan ba, ban samu dalilin ba, amma ba na so. Saboda in aka buɗe ƙofar, in ji Imam Malik, mace za ta je ta yi ciki, a ganta da ciki a unguwa, ba ta da miji, ba taɓa yin aure ba, kawai sai ta ce ai aljani ne ya aure ta. Kin ga an buɗe ƙofar zina kenan. Da yawa daga cikin malamai wasu sun ce ba sa so, suna kyama yin aure tsakanin mutum da aljani, irin su Hassanul Basri da sauransu cikin tabi'ai. A ɗabi'ar aljanu an gaya mana cewa suna rayuwa a wasu wurare kamar haka. Duk inda duhu yake, aljani yana son zama a cikin duhu. Duhu. Shi yasa ba a so mace a gidanta ta rinka shiga wuri na duhu ba tare da ta haska ba. Dan za ki je ba kya gani, ki je ki taka su ki sani ba, amma kin haska kuma kin ambaci Allah, to za su kauce su baki wuri. Yanzu irin ɗakuna da ba kowa, ɗakunan da ake tara shirgi, ɗakunan da mai gida ya gina bai miki amaryar ba kuma bai baki dama kika zuba kayanki ba, a rufe. Duk inda yake wuri ba kowa, to aljanu suna zuwa su zauna su yi dabdalar su. Gurin bola, duk inda gida ake tara bola ana zuba shara, alƙawari ne in dai akwai shara a wuri to akwai aljanu. Shi yasa ba a so a bar yaro yana wasa a bola, a juji, a wurin da ake zuba shara, yaro yana wasa a wurin, ko babba ma yana zuwa ba tare da ya ambaci Allah ba, aljanu suna zama a wurin. Duk wani gurin ƙazanta, kamar yanzu irin kwata inda ake zubar da kashin dabbobi in an yanka, jini, akwai aljanu da yawa a kwata, guri na ƙazanta mai wari. Makabarta, hurumi, aljanu suna zama da yawa a cikin makabarta sosai kuwa. Sannan suna zama a daji, cikin ciyawa, duhu, cikin bishiyoyi, ko wuri da zaka ga an bar shi haka ba amfani shi. Yanzu irin waɗannan wuraren su yi shekaru ba kowa ba komai a wurin sai itatuwa. Alƙawari ne dama za ka samu aljanu suna dabdala a wurin. To idan wuri mutane suna yawan zuwa, to su kuma sai su rinka matsawa. Yanzu nan gurin kun saba kuna yawan zama a wurin, to sai su rinka nesa, kamar namun daji ne. Idan ba kowa sai su mamaye wurin, su suna amfani da shi. Idan ɗan adam yana yawan zama wurin, to saboda yawan zuwan sai su nesa. To shi ma aljani tunda ɗan adam yana zuwa, zaki zauna zaki ce bismillah, za a yi karatu, to ba sa son ambatan Allah, musamman shedanu daga cikinsu. Akwai aljanu waɗanda suke masu tashi sama kamar yadda na gaya muku. Akwai masu zama a cikin koguna, cikin ruwa. Kullum su suna cikin ruwa ne, suna cikin kogi. Akwai aljanu waɗanda suke cikin daji, kasurgumin daji. To shi yasa shi musulmi ko ina ana so ya zama mai ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ban ɗaki gidan aljanu ne, ban ɗaki. Shi.
Yasa Annabi ya ce in za ka shiga ban ɗaki kai addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin aljanu maza da aljanu mata, khubuth wal khaba'ith. Kenan a ban ɗaki akwai aljanu maza, akwai mata. Amma yau wai saboda wai wayewa irin ta zamani, Turawa sun kawo mana, saboda su ba su da addini, ci gaba ne yanzu in kai gida sai kai ban ɗaki a kusa da ɗakin ka kan filan kama. Safe content, safe content. Kana tashi kawai sai ka shiga kawai. To aljani dai lalle akwai shi a banɗaki, duk inda ake tsuguno a yi fitsari ko a yi bayan gida to yana wurin. Don haka Annabi ma shar'anta mana in za mu shiga mu yi addu'a. Shi yasa a da za ku ga banɗakunan su a bayan gida suke. Mu ma ko da Hausa ma ce ake ya je banɗaki. Me banɗaki? Toilet a bayan ɗaki ake yinsa, ba a cikin ɗaki ba. Ya je zagayawa. Ai da a cikin ɗakinsa ne ai ba za a ce ya zagaya ba. To amma yanzu zamani ya canja, an shigo da banɗakuna cikin ɗakuna. Haka dai muke yi. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dage da addu'o'i da roƙon Allah, Allah ya tsare mu da mu da yayan mu. Shi yasa galibin mu aljanun suna tattare da mu wallahi. Kuma aljani yana son ya shiga jikin mutum saboda yana amfanuwa da shi. Shine ma'anar rabbana istamta ba'duna bi ba'din wa balagana ajalana alladhi ajjalta lana. Yanzu aljani yana cin ƙazanta, yana cin datti, yana zama cikin bola. To idan ya riga ya shiga jikinki ko jikinka, to zai rinka amfanuwa da abin da ɗan adam yake amfanuwa da shi. Yana tarayya, ya ci kuɗinka, ya ci abincinka, ya sha ruwanka. Inda kake kwanciya mai kyau mai tsada, shi ma ya rinka kwanciya, saboda kana kwanciya baka ambatan Allah. Sau da yawa akwai masu kwana da aljanu a gadajensu saboda ba zikiri. Mutum ya kwanta bai yi addu'a ba. Allah ka kare mu. Abinci fa mutum sai zo yana cin abinci da aljani bai sani ba. Ya tabbata a hadisi, duk wanda bai ambaci Allah ba zai ci abinci, to lalle yana ci tare da shedan. Shi yasa Allah yake cire albarka akan abincin da ba a ambaci Allah a cikinsa ba. Ka yi ta ci ba albarka saboda baka ambaci Allah ba a ciki. Ku gane wannan. Aljanu har kayanka suna sawa, suturarka su yi amfani da shi. Saboda Allah ya karrama ɗan adam ya fi aljani. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. So ku sani cewa shi aljan yana shiga jikin mutum ne don ya more. Zai ci daga abincin mutum, abinci mai kyau, ya yi rayuwa a gidansa. Mutum yana cikin tsafta, yana cikin yalwa, yana hawa mota, aljani yana hawa tare da shi. Shi yasa in sun makale wa mutum ba sa son fita a jikin mutum. Don suna, ba ni sunansa, suna morewa, suna amfanuwa. In kin ga aljan ya fita daga jikin mutum, to a dole yake fita. Ya ci azabar addu'a ne da roƙon Allah, kamar yadda za mu zo mu yi bayani. A wulakance, a tozarce yake fita, kuma yana kuka. Akwai aljanun da suna kuka suke fita daga jikin mara lafiya, saboda ya zauna a jikinta, in mace ne yana saduwa da ita, yana cin moriyarta. To Allah ya sauke. Gabar magana ta uku, nau'i nau'i na aljani da yake shiga jikin mutum, musamman mata. Akwai aljinnul ashiq. Ku riƙe sunansa, aljinnul ashiq, haka sunan aljanin. Wai aljani mai muguwar soyayya da ƙauna, ya ashaq, sanki yake yi sai ya shiga jikinki, ko sanka yake ya shiga jikinka. A nan ɗaya ne daga cikin aljanu suke shiga jikin mutane, amma ku riƙe a ilimi, duk duniya babu mugun aljani da yake illata mutum, musamman mata, irin jinnul ashiq. Kowane aljani ma ya shiga jikinka, amma in jinnul ashiq ya aure ka ya shiga jikinka, to za ka daɗe kana wahala. Shi yasa suka ce min akhtari anwa'il jinni wa ashrasihim wa ashaddihim tamassukan bil jasadi. Mugun aljani kenan aljinnul ashiq. In ya riƙe jikin ɗan adam da wahala yake fita. Malamai sun yi bayani meye dalilin da yasa aljani irin wannan jinnul ashiq yake shiga jikin mutum.
Abu na farko, iyayena mata, ku saurare ni da kyau ku ji wannan karatun. Don saboda ana yawan kawo tambayoyi, wance iskoki sun dame ta, wance aljanu ya dame ta. To yanzu zan yi bayani me yasa aljani yake shiga jikin mutum. Na farko, buɗe al'aura a gida. Kashful aurati fil baiti biduni zikrillahi ta'ala. Duk macen da take yawan zama da tsiraici a gida ba ta ambaton Allah, to ba mamaki idan aljani jinnul ashiq ya shiga jikinta. Da yawa da kuke ganin mata, wance akwai iskokai, wance akwai jinnu a jikinta, to tana zama a gida tana buɗe al'aurata. Me al'aura? Kun san al'aura. Abubuwa na sha'awarki, saboda kina ganin gida ne ki buɗe, kullum kanki ba ɗan kwali, ki ɗan yafa ɗan kwali, ki ɗan rufe kanki ma ba kya yi. Sannan jikinki, abun sha'awa na jikinki kina bayyanawa. Mace ta zo ta yi irin kwalliyar da ake wa miji in za a keɓanta da miji, sai ki ga a tsakar gida tana yawo da matsatsiyar riga, skin tight, komai na fitina ya bayyana a jikinta. To in ma mutum bai ganki yayi sha'awar ki ba, aljanun gidanki suna kallon ki su sha'awar ki. Akwai matan da saboda lalacewa sutura ta kirki da za su rufe asirin mutuncinsu wallahi ba sa sa, daga su sai zani. Mace ta rinka yawo a gidanta zikitir, daga ita sai zani. Dan gajeren wando da ake sa ko dan skirt ana rufe mutunci ba ta yi, ballagaza ce. Akwai mutumin da wallahi kokawa ya akan matarsa, ya ce wannan wacce irin mata ce ke wannan? Yace girma ya zo miki, ga 'ya'ya ana ta haifa, sai ta zauna ko wando bata saka ba a gidanta. Magana mara daɗi. Daga ita sai zani, in ta zo cire, in za ta canja zani ko za ta gyaran zaninta, to tsirara take. Ba dole aljanu su shiga jikinku ba? Wannan wani irin rashin tsari ne wannan? Ko mace kiga ta cire kayanta a tsakar gida, tana cire kaya. Daga cikin hanyoyin da aljani yake shiga jikin mutum wajen kwaɓe kayanka, musamman macen da ta fara girma ta zama yarinya budurwa. Kar ki yadda ki cire kayanki ba ki ce bismillah ba, dan ya tabbata a hadisi, kana cewa bismillah zaka sa kayanka ko zaka cire, aljani sai kauce, ba zai ga al'aurarka ba. Amma duk wanda ya zo cire riga bai ce
Nura Mai da Max Nigeria Limited, maganar tufafin maza da mata an zo ƙarshe. A kamfanin Nura Mai da Max Nigeria Limited, a kullum muna haba-haba da masu sayan ɗaiɗai ko sari. Kayan mu ga kyau, ga quality, ga kuma sauƙi. Ga mu da kaloli kuma na zamani masu kyawun gaske. Muna da Holland GTV, Grand Holland, GTV Adefi, Holland Gold, London Gold, Senior Gold, Holland da Max, Sarepta da Max, VIP da Max, Super Novo, Cotton Swiss, Swiss Lace, Dubai Lace, Lagos Lace, 1 Million Stones, Swiss Brocade, Voyal Material, Shadda Magic, Gezana, Fatom Wagamvari, ND Shadda, kai da dai sauransu. Katafaren kantin Nura Mai da Max Nigeria Limited sai wanda ya zo, domin gani ya kori ji. Muna nan a lamba 8 Baya Jidda, gidan Inuwa Mai Mai, titin Lebanon a kasuwar kantin Kwari, Kanon Dabo, Nigeria. Lambobin waya 08039505269 da 08074798094, sai 08025195674. Kuma muna harkar online, ku sai kayan ku mu kai muku a duk inda kuke a faɗin duniya. Nura Mai da Max Nigeria Limited, sauƙi da rangwame domin al'umma.
Bismillah ba, to yana yin tsirara ne a gaban aljani. Kuma yanda ɗan adam yake kallon mace yayi sha'awar ta shiga jikinta, to haka aljani yake, afwan, yanda ɗan adam yake sha'awan mace ya nemi ya kusance ta, to haka aljani shi kuma in ya ga mace ta burge shi, ya ga yanayin jikinta, abubuwa na sha'awa na jikinta ya gani, to sai ya shiga jikinta. Shine za ga yarinya kyakkyawa lafiyayya, sai a ce amma iskoki ne da ita. Na'am, ya shiga jikinta, aljani yana ta amfanuwa da ita. Ki zo ki ɗebi shekaru, ga kyawu, ga halitta, ga gata Allah ya miki, amma kin gagara auruwa. Za mu zo mu yi bayani nan gaba. Kenan barin al'aura a bayyane a gida ba tare da ana suturce jiki ba dalili ne da yake sa aljanu suna shiga jiki, musamman mata, kuma hatta namiji. Yanzu akwai mazan da zaki ga mutum a ɗakinsa sai zikitir, Ya cire kayansa gabaki ɗaya yana yawo, ko ɗan tawul bai zai sa ba, ba daidai ba ne. Ko yara ƙanana ɗin nan ba daɗi ka bar yaronka zikitir yana ta rarrafe, to ballantana babban mutum. Rayuwa irin ta Turawa, zaman tsiraici ba da amfani. Ko yaya mutum ya rinka dan saka yawa. Yanzu akwai malaman da ake faɗa, wallahi al'aurarsu ba sa gani. Wani bai taɓa ganin al'aurarsa tun da yake yaro, girma ya zo masa bai sake ganin al'aurarsa ba. Kunya yake ji ya leƙa ya ga al'aurarsa shi da kansa. Akwai waɗanda ba sa iya wanka tsirara sai da sutura da yawa. Wannan mutum a banɗaki ma bai zai iya zuwa cire kayansa gaba ɗaya wanka tsirara ba, yana da gajeren wandonsa ko tawul ɗinsa wadda da shi yake wanka. Akwai mata waɗanda ko banɗaki suka shiga za su yi wanka, suna da gajeren wandonsu na wanka, su wawwatsa jikinsu, su wanke jikinsu, su sa hannunsu su wawwanke. In za su cire gajeren wandon sai su ɗaura zani, sai su zare, sai su rataye shi. Allahu ahqqu an yustahaya minhu, Allah shi fi cancanta a ji kunyarsa. Ko Imamu Ahmad ana faɗa cewa baya wanka haka, da sutura a jikinsa yake wanka. So bayyana al'aura, yan uwana mata, shine babban dalilin da yake sa aljanu suke shiga jikinku. Duk wacce take son Allah ya bata kariya, to ta kare kanta. Kun ji wannan? Sannan kuma wato sanya ƙananan kaya a gaban maza da yawo da ƙananan kaya a gaban maza zuwa da dawowa. In na ce ƙaramin kaya, kun fi ni sanin ƙaramin kaya. Underwear, skin tights, mace ta rinka zirga-zirga da shi a gaban maza wasu. In a gaban mijinki ne ya halatta, da ke da mijinki. Kuma daman za ka sa kayan sai ka yi bismillah. Wannan yin bismillah zai kore shaidanu a tattare da kai. Namiji zai iya ganin ke sha'awarki, ko wani bako ya zo ya gani ya sha'awarki, to shi ma aljani zai shigo ya sha'awarki. Ba mamaki akwai aljinnul amir ko kuma awit tariq, ya ganki ya sha'awarki, kullum sai rintsa ya shiga jikinki. Kun ji Annabi ya ce ai shedan ɗin nan, aljan yana iya shiga jikinki kamar yadda jini fa, jini yana zagayawa a jikinki, to shedan ma zai iya shiga ya narke a jikinki. Abu na uku, yin bacci musamman lokacin zafi tsirara, mutum ya yi kwabe kayansa ya bacci tsirara, ko kuma ya sanya wasu kaya waɗanda ba su da bambanci ma da tsiraici ɗin, ariyatul abdan. Sannan kuma abin da ya fi ƙarawa shine a kwanta ɗin ba a yi zikiri ba. Ko da mutum ya sa ƙananan kaya ya kwanta, to ya yi zikiri, ya ambaci Allah. Lokacin da zaki kwanta ki ambaci Allah. Idan kin ambaci Allah, to Allah zai baki kariya a tsawon kwananki. Kamar yadda hadisi ya zo cewa duk wanda ya karanta Ayatul Kursi zai kwanta, to Allah zai turo masa mala'ika dan gadi yayi gadin shi. So irin kwanciyar zafi da ake yi, mutum ya je ya kwabe kayansa ya kwanta, abun mamaki har mata. Yanzu mace dama za ta iya zuwa ta kwanta tsirara, daga ita sai zani a tsakar gida. Za ki zo ki mirgina ki yaye zanin. Yanzu wata yarinya bakunta ne ta je, budurwa ce yarinya, da yake ta saba tarbiya a gidansu haka take, bakunta ta je wani gida, ta zo kwanciya sai ta kwanta ba wando a jikinta, ba komai sai zani. Za ta kwanta sai zani. To gida ne da mutane. Wallahi bacci ya kama ta, ta yi ta juyi, sai gashi, subhanallah, a'udhu billah, gashi zanin ya faɗi daga jikinta ya yayi ta komai nata a buɗe. An shigo ɗakin da take kwance ɗin zikitar tsirara, yarinya budurwa. Dole sai matar gidan ne ta yi maza ta ɗauki zani ta yafa mata, ita kan bata ma sani ba. Yanzu ya kamata mace ta irin wannan kwanciyar? Ku yanzu ya kamata ku tarbiyyantar da 'ya'yanku. Ko ɗan gajeren wando, ai akwai gajeren wando na mata, ai sai mutum ya saka. So irin wannan a cikin sauƙi aljani zai ratsa ya shiga jikinki, ya zo ya ta miki azaba da har ki mutu kina tare da shi. Yanzu ko jiya nan an kamo wata baiwa Allah a nan gurin, ga ta nan tun da take a rayuwarta sun hana ta sakat, hankali a tashi, ta kasa yin aure, sun ma juyar da kwakwalwarta, ta yi ta wasu maganganu waɗanda ga su ga su nan.
To in kun ga abu ya samu mutum, akwai sababi. Shiga ban ɗaki ba tare da ambaton Allah ba dalili ke sa aljani yana shiga jikin mutum. Mutum ya rinka fadawa ban ɗaki yana gwabza kansa kawai ba wani ambaton Allah. Ku koya wa 'ya'yanku in za su shiga ban ɗaki su rinka ambaton Allah. Ke ma ki daina shiga ban ɗaki ba ambaton Allah. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Allah, ka tsare mu, ka ba mu kiyayewa. Idan kun fito ku rinka cewa gufranaka. Amma matuƙar hajiya za ki rinka shiga ban ɗakin gidanku ba ambaton Allah, ina tabbatar miki wata rana za ki ci karo da shedanu da aljanu. Abu na gaba da yake sa aljani yake shiga jikin mutum, matar aure da mijin aure da suke yin jima'i, suna saduwar aure ba tare da an ambaci Allah ba. Ki daina barin namiji yana zuwa yana afka miki bai yi zikiri ba. Yawwa, haka ke ma ki daina yin alaƙar aure da mai gida ba tare da kin yi zikiri ba. Lalle a ambaci Allah. Idan ko ba haka ba, to wallahi da shedan za ku rinka saduwa da aljani. Kin ga wannan yana nuna miki ashe zikirin nan yana da muhimmanci. Ambaton Allah ɗin nan yana da musulmi ba yanda za a yi ya rayu ba tare da ya yi zikiri ba. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila. Menene sababban da yake sa, manya-manyan sababbai, dalilai da yake sa aljani ya zauna a jikin mutum? Bayan waɗannan dalilai da na faɗa, akwai wasu dalilan. Soyayya, tsabar soyayya takan sa in aljani yana son ki ko in aljani yana son ka, shi aljani ɗabi'arsa wato ta daban ne halittar. Wai in aljani yana son ka kawai sai ya shiga jikinka. In an yi magana sai ya ce ai son sai yake yi. To amma in a wajen soyayyar kuma shi kuma sai ta cutar ka. So wasu ɗin ba wai don zaman tsiraici ba, ba wai don ballagazan zama ba, ba wai don sababban da na faɗa ba, a'a, Allah yakan jarrabe su sai wani aljani ya ganki ya soki. Shi yasa kullum muna faɗa, ko Allah ya yi miki wata halitta kyakkyawa ta daban, ki daina ruɗuwa da wannan halittar, dan Allah zai iya raban ki ya haɗa ki da wata halittar da za ta hana ki kwanciyar hankali. Bari in ba ku misali. Kwanan nan wani bawan Allah ɗan uwa ya zo ya same ni, ya daɗe yana nema na bai same ni ba. Ya ce malam ina cikin larura. Na ce me ya same ka? Ya ce wallahi malam matata ce yau shekarar mu 2 mun yi aure na saurayi da budurwa, ina son ta tana so na, amma daidai da rana ɗaya har yau ban taɓa saduwar aure da ita ba, shekara 2. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi ta ƙi malam. Ciwo ne da ita, lafiyar ta ƙalau. Mahaukaciya ce, lafiyar ta ƙalau. Tana wani abu ne a gidan nan na daban, ba abin da take. Amma wallahi ya ce malam wani irin ƙarfi ne a jikinta, ƙarfin da take da shi ni yana ban tsoro. Ya ce malam ka ganni na girme ta a shekaru, na fi ta jiki, amma wallahi idan ta riƙe abu wallahi bana iya ɓamɓarewa. Ya ce na yi lallaɓe ta, na yi wasa da na yi hira da ita, na yi duk abin da zan yi, kuma ta ce wallahi, ya ce wallahi in washe gari wallahi in ka gan mu kamar ma haɗiye juna, amma alaƙar aure ta gagara. Na ce a kira ta. Yarinyar nan ta zo, masha Allahu alaiha. In kin ga yarinyar nan masha Allah, duk abin da Allah yake wa ɗan adam ya mata. Lafiyayyen yarinya mai kunya mai kamewa, ba wulakantacciya ba, kuma babu alamar hauka a tattare da ita. Na mata duk tambayan da zan mata, ce wallahi ba wani abu. To me yasa kina tsammanin za a zo ya aure ki, ki jefa mijinki cikin halaka? So kike je karuwanci? Ta ce wallahi ba ta so. To kina so je zina ne da wasu mata a waje? Kina da wani dalili da zaki kaurace masa yau shekara 2 tun da aka yi aure, ko auren ranar tarewa amarya? Yarinyar ta ce ba komai. To a taƙaice abin da ya same ta shine aljani ne ya aure ta. Kuma aljanin mai kishi ne. Za mu zo mai magana akan kishin aljani. In ya shiga jikin mace yana bakin ciki mijinta ya sadu da ita, kuma zai yi amfani da duk ƙarfi da ya samu ya hana mijin alaƙa da matarsa. Shi yasa zaki ga wata matar wallahi sai ta ƙaurace wa mijinta wata 5 6 bata damu ba. Daga cikin alamar mace ki ga bata damu da mai gidanta ba, alaƙa ta auratayya ta yi banza da shi, To yanzu haka akwai wani aljani a jikinta da yake biya mata buƙatar ta ta mace. Amma zaman jahilci ba a sani ba. Ko kuma shi kansa namijin ana zaune da shi bai da wata mata sai ke, ba wani abu, amma wallahi sai ya ƙaurace miki gaba ɗaya. Allah ya cire masa sha'awar ki gaba ɗaya. Yana da wata aljanna ce da ta aure shi, yana so ko baya so. Za mu yi bayani insha Allah. Soyayya, aljani yakan nuna yana son mutum, ya zauna a jikinsa mudda tawila. Kuma subhanallah, ba lalle ba ne fa ki gane ko ka gane. Yanzu da yawa akwai matan da akwai aljanun a jikinsu, Allah ba sani ba. A mafarki kawai zai rinka zuwa ya ta biyan bukatarsa. Sau da yawa fa mutum yakan kwanta bacci, mace musamman irin wannan kwanciyar, aljanin zai zo ya ta shafa jikinta yana amfanuwa da ita, ba ta sani ba, sai dai ta ji abin kama a mafarki. Akwai matar da na yi mata karatu, na yi mata ruƙiya, mijinta abin ya gagara wahala, ta gamu da wannan aljinnul ashik ɗin. Ta ce wallahi mai gidana in ya tafi aiki, ina falo da safe ina zaune, ido da ido nake ganin su malam. Na ce kamar ya? Ta ce wallahi ina gani da na ɗan kwanta na fara gyangyaɗi, kawai sai in ga wani mutum ya shigo, sai ya ɗauki kayan baccin mijina. Ga rigar mijina a rataye a anga, ga suturar mijina, sai ya ɗauka ya cire kayan jikinsa. Ta ce malam ina kallon sa zai zo da ƙarfi da yaji, ina kan kujerar nan, sai ya yi amfani da ni. Kuma na ta ihu, ihun baya fita, ba a jin ƙaran ihu. Ta ce ya gama amfani da ni. Ta ce wallahi tallahi malam, duk abin da mace take gani take ji a jikinta in miji ya sadu da ita, duk ina gani, amma ni na san ba mijina ba ne, mijina ma baya nan. Akwai wacce ta rasu, Allah mata rahama, ta ce ita da Ramadan ɗin, da Ramadan aljannin ne yake zuwa mata, ya sha zuwa ya karya mata azumi, tana kuma kallo. Wato lamarin aljanun nan yana da wahalar sha'ani ƙwarai da gaske, kuma musamman mata suna wahala da su ƙwarai da gaske. Akan samu namiji, kiga mutum yayi shekaru ya ƙi yin aure, an yi an yi an yi an yi ya aure, to galiban su aljanu ne suke auren su. Lafiyarsa kalau, ba talauci yake damunsa ba, ba wani ciwo a zahiri ba, kuma ba wai bai da sha'awa ba ne, yana da sha'awar, yana son matan, in an mai zance sai ce zai yi zai yi, amma ba zai iya yi ba. Aljana ce ta aure shi ko aljanu ne suka aure shi galiban. Sai su hana shi aure wata saboda suna da kishi. Aljana mace ita ma tana da kishi, ba ta son wadda ta aura ya je ya auro wani ɗan adam ko wata ɗan adam, ‘yar adam. Abu na biyu, sihiri. Akan sa wa mutum aljan a jikinsa ta dalilin sihiri, musamman waɗanda Allah ya ba su wato wani abu na duniya, ko ana so a raba su da shi, ko ana musu hassada. To sai mutum ya tashi ya wayi gari an yi masa sihiri, kuma sihirin yana da alaƙa da aljani da za a tura mai a gangan jikinsa. Wannan aljani na nau'in jinnul ashik, wato muninsa ya fi yawa in ya zama akwai shi kuma akwai sihiri. Duk wanda aka liƙa mata jinnul ashik tare da dalilin sihiri, to yana da wahalan fita. Sai dai Allah ne mai yi dama. Shi yasa aka ce min akhtaril anwa. To ana yin maganinsa kamar yadda ake maganin lalata sihiri. Lalata sihirin nan shine na baku photocopy takaddu na ayoyin lalata sihiri da bayanai da malamai suka yi, kuka yi photocopy. To wannan bayanin nawa, duk wacce ta ji na yi wannan bayanin tana da alaka da wannan musibar, Allah kiyaye ta. To a koma cikin wannan ayoyi da na bayar da addu'o'i da na bayar, a rinka yawan karanta su a cikin ruwa ana sha, a rinka yawan karanta su, haka zai ba wa mutum kariya ta musamman. Annabi ya koyar da mu abubuwa da yawa. Yanzu abin da ya shafi harkar iyali ɗin nan, annabi ya ce duk wanda zai kusanci mata a cikin ku dan ya kubuce daga sharrin shaidan. Law anna ahadakum idza arada an ya'ti ahlahu qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Ya Allah, ka nesanta mu da shaidan da abin da ka azurta mu. Yace in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalika al-yawm lam yadurruhu ash-shaytanu abadan.
Idan a wannan saduwa da za su yi Allah ya kaddara aka samu ɗa, to wannan ɗan in Allah ya sa da ya samu wani kandagarki da kariya daga aljani, daga shedan. To kun ga ashe ƙauracewa sunna muka yi, shi yasa Allah ya jarraba mu. Ba wai sai yarinya budurwa ce take yin aljani ba fa. Kar ku ɗauka sai 'yan mata, har matan aure. Akwai matan aure da suna da mijin aure kuma suna da mijin aljani. Daga cikin dalilai da yasa aljan yake shiga jikin mutum, mugunta, tsabar ƙeta kawai. Akwai mugayen aljanu. Wannan kuma yana da ban mamaki matuƙa. Yakan zauna a jikin mutum kawai don ya cuce shi kawai, ya cuce ka ya rinka dariya. Za ga suna yawan dariya, ko aljani ya bayyana jikin mutum sai ta dariya, ta dariya, yana jin daɗi, yana cutan ɗan adam. Yanzu ko a cikin mutane ai akwai masu alladhina yuhibbuna shar. Ko a cikin mutane ba akwai wanda su suna son su sharri ba. Yanzu ko a cikin 'ya'yanki zaki ga wani da an yi abu sai ya rinka dukan yara, kai dai wani mugu ne, kai baka da tausayi. To a cikin aljanu ma akwai wanda kawai kullun sharri yake so, baya son alheri. To sukan haɗu da mutum su shiga jikinsa. To me alamomin aljinnul ashiq yana jikin mutum? Wannan aljani da muke magana, aljinnul ashiq, me alamomi? Akwai kishi, alghairatu ash-shadida. Dan uwana mata, malamai suna cewa aljani ya fi ɗan adam kishi. Shi aljani bai san soyayya ba fa. In nace bai san soyayya, bai san hakikanin soyayya da ɗan adam ya ɗauke shi ba. Wato idan yana son ki, idan aljani yana son ki, to sai kishi ya kama shi, ya hana ki wani ya amfana da ke. Ta yanda subhanallah, ko mijin da ya aure ki na sunna ba lallai ne iya samun kanki ba. Kuma shi aljani yana mallake mutum ne gaba ɗaya. Yanda za ka mallaki dabbar ka sai yadda kai da ita, yanda za ka mallaki motar ka sai yadda kai da ita, to wallahi haka aljani yake iya mallake mace ko ya mallake mutum. Abin da ake nufi a nan da kishi shine hubbu tamalluk was saitara, yayi so ya mallake ka, yayi iko da kai. Kuma wa adamil musharakati fil mamluk, baya so yayi tarayya da kai, shine kishin. Baya so yayi tarayya da wani, yana mallakar ki, mijinki yana mallakan ki, a'a, dole sai shi shi kadai. Ba irin kishi mai kyau ba ne da na yi muku magana, kishin sharri ne. Ga misalai. Wannan yake sawa idan mace jinnul ashiq ya kama ta, aljani ashiq idan ya kama ta, to za ki ga duk saurayi da ya zo neman ta aure sai ta kore shi. Akwai 'yan matan da za ki ga sun kasa tsaye da samari, sai ta kore shi ko ta sani ko bata sani ba. Akwai mai zagi, in ya zo kawai sai ta kama zaginsa. An zo soyayya kuma ana zagi. Akwai mai turbina fuska, wata matar za ki ganta wallahi fuskar ta kamar shanu, yarinya ce budurwa, saurayi ya zo gidanta, amma wallahi yanda kika san an kwaɓa lalle a turbune. To ya za a yi saurayi ya ci gaba da zuwa? Wannan aljanin ne yake sa ta yi wannan turbunewa. Akwai wanda yake sa ya canja musu fuska, fuskar ta sai ta zama kamar dodo. Idan saurayin ya zo sai ya ganta haka. Wannan duk kishi ne na aljanin cewa shi ba baya so wani ya zo wajen ki. Na gaya muku akwai wanda ake sa musu aji suna ɗoyi ko suna warin kashi. Kaga mace ta yi kwalliya, ta yi ado, ta yi komai, amma sai ta tana ɗoyi, warin kyankyaso, warin bera, warin jaba. Ki ji mace tana warin jaba, ko kullum mijinki ya zo ɗakin ki zai kwanta sai rinka jin warin jaba. Wai me ya shigo da jaba nan? Kuma ba wani jaba, shedani ne. To wannan yakan sa aljani ya zauna a jikin mutum, kuma alama ne na haka ɗin. Kuma abin mamaki, sau da yawa wasu matan suna so alaƙarsa da aljanun, suna so, suna jin daɗi.
Yasa za ga wata fa bata so a mata magana aure. Yanzu akwai yarinyar da aka kama ita, yarinya ce budurwa, ta kusan rufe shekara 40, an yi karatu, an yi boko, iyayenta sun masa duk hidima, har masters ne da ita, tana aiki a wani kamfani, masha Allah alaiha. Amma da zo na mata magana, me yasa baki aure ba? Duk iyayenta ta gagare su. Duk saurayin da ya zo neman ta, wallahi sai ya gane kuransa. Ta ce, malam, dan Allah ka daina mun magana auren nan, ka daina mun. Na ce, ya ba zan miki ba, ni da aka miki wa'azi in ji me ya faru. Ta ce, wallahi a duniya ba abin da nake ki irin aure. Amma da na mata bincike, na tattauna da ita, sai na fahimci wato aljani ne a tattare da ita, ba ɗaya ba ba biyu ba, su suke biyan buƙata a tattare da ita. Kuma suna yawan, wato shi wannan aljinnul ashik yana kiyayewa ya samu yarinya budurwa wanda wani namiji bai taɓa ma saninta ba, kurin ya mai da ita matarsa. Wallahi al'adra almar'a allati lam tatazawwaj, zai yi ƙoƙari ya hana ta ta yi aure, ko in yin ta yi auren ya hana ta jin daɗin auren. Sai kiga ta zauna ba ta taɓa damuwa ba dan ba ta da miji. Wallahi duka waɗannan abubuwan abubuwa ne baƙi waɗanda suna faruwa tattare da mu, amma sai mu zo mu sha'afa mu kasa ganewa. Raft na yin auren, ƙin yin aure kwata-kwata. So ya kamata iyayena mata ku gane wannan. Shi jinnul ashik gaskiya galiban bai fiye barin mace in ya shiga jikinta ba, da wahala. Kuma kullum yana makale da ita saboda wannan kishin. Duk inda take, tana gida yana binta, tana kwance yana binta, tana makaranta yana binta. Kuma za ku ga akwai matan da za ku suna da yawan bacci. A cikin alamar mace tana da aljani, tana da yawan baccin da ya wuce ka'ida. In ta je makaranta aji ana karatu, bacci. Ko gida ka je, da ta ɗan gida, bacci. Da an shiga mota daga nan za a je unguwa, bacci. To kun san me shi yake sa mata wannan baccin? Saboda yana amfanuwa da ita a lokacin da take bacci. Malamai masana aljanu suka ce galiban irin wannan aljanu masu saduwa da mata, to in suna baccin nan ne suke ta biyan bukatansu a kansu. In kaga yarinya tana da wannan mugun baccin, to in Allah ya sa da akwai wannan shedanin a tattare da ita. Maganinsa sai a ta yawan karatun Qur'ani da ya mata addu'o'i. Kuma za ka tana da yawan wahalar sha'ani ko yawan ciwon kai, yawan ciwon kai. Duk wani alamu ne na aljani yana jikin mutum. Yawan bacin rai, yawan fushi haka kawai, ko a nemi mutum a kasa fahimtar me yake damunsa, uwarta ta kasa gane ta, mai gidanta ya kasa gane ta, a turbine rai a ɓace. To duk aljanin ne ke sa ta ta yi wannan abun dan kar ma wani ya ganta ya sha'awar ta ce zai kusance ta. Mafarkin ruwa, kullum kina kogi, to akwai aljanu a jikinki. Kina tashi sama, kaga mutum yana mafarki yana firo kamar tsuntsu, yiwu ga daɗi. In dai kana tashi sama da daddare kana mafarki kana tashi daɗi sulu yiwu, aljani ne a jikinka galiban. Da mugun mafarki, ka ji ka a makabarta, ka ji ka a tiken shanu, ka rinka ganin dawaki, ka rinka ganin kaza da sauransu. An ce aljinnul ashik ɗin nan yakan iya yin fushi. Idan yayi fushi sai ya sa matar ta yi fushi, ta yi abu mara kyau, sai bayan ta dawo hayyacinta sai ta ce wala bata san ta yi ba. Wannan na sha zama da mata da mazajen, sai mijin ya ce tana zagi na, tana cin mutunci, in ta kama yaro kamar za ta jefa shi a rijiya. Me wannan jinnul ashik din duka, in ta kama dukan yaro sai ta kusa kashe shi. To in miji ya gane matarsa tana da wannan larura, to ka rinka janye 'ya'yanka gefe gefe, da ta fara duka ja kayanka kai gaba, dan aljanin zai sa ta hallaka shi. Duka waɗannan alamu ne da ya kamata iyaye na mata su gane. Kuma yana iya zama shekaru, akwai wanda ake ɗaure shi a jikin mutum. Haka ta hanyar mafarki yakan iya shiga jikin mutum, namiji ko mace, mai aure ko mara aure.
Yawan mafarki na ina kwanciya da mace ko mace tana kwanciya da namiji. Yanzu ki ga matar aure, bari in gaya muku wani abu. Duk lokacin da matar aure ta zo ta yi alaƙar aure da mijinta, amma kuma wai bayan wani lokaci sai zo wai tana mafarki wai tana saduwa da wani ba mijinta ba, to lalle tana tare da aljani jinnul ashiq. Ku yi haƙuri da maganganun da zan faɗa, ilimi ne, malamai ne suka faɗa. In mutum ya ji sai ya nemi magani. Tana da mijinta na aure na sunna, suna alaƙar aure, amma daga baya sai ta rinƙa mafarkin tana haɗuwa da wani namiji. Ko kuma ba ta da aure, tana yawan ganin cewa ga wani yana zuwa mata a sifan wani, jinnul ashiq. Namiji ma haka, yana da matarsa ta sunna, insha Allah ya yi alaƙar aure da ita, amma sai zo yana mafarki da wasu matan. Duk wannan alamu ne na wannan aljani. Allah kiyaye mu. Daga cikin alamunsa, jin numfashi a ɗaki. Haka kurin a ɗakin ki ke ki rinka jin alamar numfashi. To gogan ya zo, tsinan ne kenan. Kin san wani lokacin haka kawai sai ki rinka jin motsi ba kowa kuma, musamman numfashi. Ko namiji a ɗakin sai rinka jin kamar mafarki, a mutumin ne yake kusa, ko mutum ya ce, dan akwai jinnul ashiqa ma, akwai ta mace. Wato su in sun riƙe mutum fa ba magana. Jin wannan numfashi a gefenka ko a cikin ɗaki ko a gefen shimfiɗarka, to gaskiya wannan alama ne na cewa akwai wannan aljanu. Da yawan bacci da na gaya muku. Akwai misalai da yawa wadda sai gobe zan ƙarasa su, ana nuna mu lokaci yayi. Gobe insha Allah za mu ɗora. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya fi mana. Gobe na faɗi misalan, zan kuma kawo ya za a yi a yi maganin wannan aljanna da kuma wani aljanan daban insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.